Barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV. Idan kuma ka subscribe tun a baya, ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu idan mun ɗora. Majalisar Ƙaramar Hukumar Babura a jihar Jigawa ta zartar da dokar hana aure ba tare da gabatar da shaidar haƙa masai a gida ba. Shugaban ƙaramar hukumar Babura, Alhaji Lawan Ismail Kanya ne ya bayyana hakan a zantawarsa da Freedom Radio a wannan rana. Kanya ya ce makasudin samar da dokar shine a daƙile ɗabi'ar hana bahaya a sarari da kuma gyaran tarbiyyar ƙananan yara da kuma daƙile cututtuka da suke yaɗuwa sakamakon bahaya a bainar jama'a. Mun samu ƙorafe-ƙorafe kan yadda ake samun ɗabi'ar yin bahaya a fili, kuma irin wannan yana janyo yawaitar fyaɗe da cututtuka, in shugaban ƙaramar hukumar Babura kenan. Ya ce tuni majalisa ta sanya hannu a kan dokar, wadda kuma an rarraba ta ga masu ruwa da tsaki a ƙaramar hukumar ta Babura. Sai dai ya ce dokar za ta tabbatar da an hana ɗaura aure gabanin gabatar da shaidar samar da banɗaki a muhallin da za a zauna, wato na ma'auratan kenan. Amma wasu kuma suna wannan ƙorafe-ƙorafe na cewar wannan za a cutar da al'umma ne, wasu ba su da ƙarfin yin haka. Ku bayyana mana ra'ayinku kuma ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV, domin haka ne yake ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos irin wannan. Idan kuma ka subscribe tun a baya, ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu idan mun ɗora. Mun gode.